Muna tafe da huɗubar ɗaya daga cikin surori, daga cikin mafiya yawan surori da ake ayyukan jalabi da su, ayyukan jan hankali da su, ayyukan biyan buƙatu da su, ayyukan wadata da su. To muna tafe da huɗubar wannan sura. Wannan sura ita ce Suratul Duha. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu biya huɗuban, za mu faɗi kuma hanyar tasarrufin da ake da ita. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Saboda ambaton muhimmancin huɗubobi da muke yi na addu'o'i da surori da sunayen Allah, ina gani a comment section ana ta rubuta mun cewa muna neman huɗubar aya kaza, sura kaza. So insha Allah Tabaraka wa ta'ala muna nan tafe da huɗubobi masu ƙarfi na ayoyi da surori da sunayen Allah. A ci gaba da bibiya, insha Allah za a dinga tadda su. Yau muna tafe da huɗubar ɗaya daga cikin surori, daga cikin mafiya yawan surori da ake ayyukan jalabi da su, ayyukan jan hankali da su, ayyukan biyan buƙatu da su, ayyukan wadata da su. To muna tafe da huɗubar wannan sura. Wannan sura ita ce Suratul Duha. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu biya huɗuban, za mu faɗi kuma hanyar tasarrufin da ake da ita. Kuma in ka yi za ka gani da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Farko dai, tasarrufin farko shine na wadata, jalabi kenan. Na jalabi. To idan ka tashi, abinda za ka yi, za ka karanta suratul Duha kenan. Bayan ka yi nafila raka'a biyu, ka salame, ka yi miftahul amal, istighfari, salati da hailala. To sai ka karanta surar su 27. Sai karanta surar daga farko, wadduha wal laili idza saja, zuwa ƙarshe, ka karanta ta 27, 27. Idan ka karanta ta 27, to amma duk sanda zaka biya ta, in ka zo ayar wa wajadaka a'ilan fa aghna, wa wajadaka a'ilan fa aghna, zaka maimaita sau bakwai sannan ka wuce. An fahimta? So 27 za ka karanta, amma duk sanda ka zo ayar maganar wadata, wa wajadaka a'ilan fa aghna, saboda jalabi kake nema, to sai ka maimaita sau bakwai. So sai ka karanta wannan addu'ar ƙafa bakwai. Addu'ar gata: Allahumma ya dhal jalali wal ikrami, anta madadi wa alayka mu'tamadi ya muhaiminu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, la hawla wa la quwwata illa bi hawlika wa quwwatika, fahab li hawlan wa quwwatan asta'inu bihi ala ta'atika wa qada'i hawaiji wa hawaiji khalqika, wa ayyidni bi jundin min indika, waj'al li min ladunka sultanan nasira, wa hab li min ladunka fadlan 'azima ya dhal fadli al-azim, inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika. Idan mace ce, inni amatuka wa ibnatu abdika wa ibnatu amatika, nasiyati biyadika, madin fiya hukumuka, adlun fiya qada'uka, as'aluka bikulli ismin huwa laka anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka, an taj'ala al-qur'ana al-'azima rabi'a qalbi wa jala'a sadri wa dhahaba hammi wa ghammi wa shifa'a maradi, wa an tusakhkhira li jami'a ruhaniyati al-qur'ani al-'azim wa asma'ika al-husna kulliha fi jami'il awalimi, waj'alhum bi lutfika wa karamika ya rabbi fi ta'ati wa khidmati liqada'i jami'i hawa'iji wa hawa'iji khalqika, wa inni wa makinni min dhalika bila jaza'in wala khawfin wala ta'abin wala mashaqqatin ya dhal jalali wal ikram. Wannan addu'ar sai ka karanta ta ƙafa bakwai. Wannan idan jalabi kake nema. Idan kuma so kike ki dawo da hankalin mijinki, soyayyarsa kike so ki samu, to za ki karanta Suratul Duha da bismillah ƙafa 27, waccan ma da bismillah kowacce.
To ke nan idan kin zo wajadaka dallan fahada da ke neman mijinki ya dawo hankalinki ko masoyinki da ya bakki ke so ya dawo, to duk waje da duk biyawa wadduha in kin zo wajadaka dallan sai ki maimaita so bakwai. Mai neman jalabi kuma in ya zo wajadaka a'ilan fa a gana ne zai maimaita so bakwai. Ke kuma wajadaka dallan fahada ki maimaita so bakwai. Wadda take neman aure ma miji a nan ita ma haka za ta maimaita so bakwai. So wanda yake neman aiki ma haka zai maimaita in ya zo nan so bakwai a kowace ɗaya, 27. To in yayi sai ya je ya biya waccan addu'ar ita ma so 27. Da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala za a ga abin da zai ba da mamaki. Ma'assalam.